أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله بخير يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته وما سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma daidai wannan lokaci a wannan masallaci na UA Technical. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka, shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna cikin Suratul Baqara, mu aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 110. A yau muna 1 ga watan 11 2024, wanda ya daidai da 29 ga watan Rabi'u Thani 1446, zama na 15 a wannan sura, zama na 14. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 111. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Allah tabaraka wa ta'ala yana ba mu darussa a cikin wannan sura mai albarka lawalwala shubuhohi da rikitattun maganganu na Yahudawa da ayyukansu da suka yi na ɓatanci daban-daban. Daga ciki akwai rigima da ta faru gaban ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam tsakanin Yahudawan Madina da Nasarar Najran. Waɗannan sun zo inda ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, kowannen suna ture shari'a ga wani, yana tabbatar da shari'a a kansa. Nasara sun ce su ashiryayyu, su ma Yahudawa sun ce su ashiryayyu, Nasara ba komi ba ne, suna ma suka ga waɗanda ba su ba. Kamar yadda aka samu a yau ɗa'ifofi daban-daban a gidan musulunci, kowa ga yadda littafi gabansa, amma kuma yana ƙoƙarin ɗabbaka shari'a ga kansa. To idan ina cewa ni ashiryayye, kai ma ka ce kai ashiryayye, ba da awa aka kallo ba. Mi Allah ya koya mana, abin da ya koya mana a cikin wannan sura za mu ji. Allah ya ce wa qalu, Yahudawa da Nasara sun yi rigima sun ce lan yadkhul jannata illa man kana hudan, babu mai shiga aljanna sai ba Yahudi, jam'ul hadina. A wani Nasara ko kuma Nasara su ma sun ce ba mai shiga aljanna sai Nasara.
Qala zalika yahudun Madina, Yahudawa Madina suka faɗi wannan magana ga nasarar Najran. Wa nasarar Najran, su ma nasarar Najran sun faɗi wannan magana. Lamma nazaru, sada suka yi jayayya baina yadin nabi, gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai qala al yahudu, yahudawa sun ce lan yadkhulaha illa yahudu, ba mai shiga aljanna sai ba yahudi. Wa qala nasara, su ma nasara su ce lan yadkhulaha, ba mai shiga aljanna illa nasara. Tilkal qawlatu, wannan zance nasu da suke faɗa, shubhata da faɗa kawai a baki, kowa ya aza maka ne na ƙwarai ne. Ko shege in ba a san shi ba, in ya zo inda ba ya ce ka duk garin ga kowa, in ka tai garin mu kowa san ubana, shi kowa kaza, dan ya ɓoye zama ne mugu. Allah ce tilka amanihum, wannan su barara ce, shahawatuhul batila, shawar son raina kawai na ƙarya, maganganu na waɗanda suke faɗa ba hujja ba dalili. Amma in ana son gane shari'a, kullahum, ka gaya musu ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, hatu burhanakum, ku zo da hujjojinku. Da haka in ana rigima akwai mai lodin qur'ani bisa kai ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, shi a shiryayi, wannan ba shi ba ya ɓace ba, shi aka ce ba, ba da rantsuwa aka tabbatar da shari'a ba. Akwai mai kama kawo masallai su adda waliye su wane, su adda waliye su wane, ba shi ne ba. Akwai mai kowa na shubuhohi. Duk wannan rigima ba ita Allah ce ku ce ba, hatu burhanakum, me hujja, zo da hujja. Ita ko hujja qala Allahu qala rasuluhu, Allah ya ce annabi ya ce, ita hujja. Duk zancen addini a kama labarai ba a faɗi Allah ya ce annabi ya ce ba, kuma ana son a tabbata gaskiya, wannan ba shirya ka faɗa ba. Me san shirya magana Allah ya faɗi, ina kan shirya ne saboda zancen Allah ta'ala. Sai mu dibi magana ka da ka kawo aya, shi shubhata ka kawo ga ayan nan koko wadihan aya haka dai nuna. Sahabban annabi wa fasara ga aya ko tabi'ai, aikin ka ya dace da ayar, kuma haka nan aya take, hadisan annabi sun dace da fasarar ga aya. In ka faɗi shari'a ta tabbata takata, in ba su to labari ne. Allahum hatu burhanakum, Allah ce ku kawo hujjojinku hujjojinku ala zalika, akan wannan da'awa ta tabbatar da shari'a gare ku da kore shari'a ga waɗansu, in kuntum sadiqina, in kun san masu gaskiya. Don haka ana biɗar shari'a ga zancen Allah da hujja da lallai, ba da bugu ba da katon damci. Billahi lazi mai bari sai mun ba kashi. To an ga ba addini ba ne. Addini hujja aka ba suwa, ba a cewa ana ba da kashi. In ka ji ana cewa ana ba da kashi, hujjar su Abu Jahal ta da Abu Lahabi. Hujjar musulmi mai addini Qur'ani da ka kawo, amma sai mun ba kashi ko sai mun kashe shi ko sai mun kore shi, duk ga hujjar jahalita. Amma hujja zancen Allah. Sai Allah yake cewa ga yanda wanda zai shiga aljanna. Allah ya ce
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ke tabbata mana 'yan aljanna na gaskiya su ne ma'aikata, ba ƙabila ba, ba da'awa ba, ba faɗa a baki ba, waɗanda suka wa Allah aiki, aiki addinin musulunci na ma'aikata na, wanda ka san aljanna Allah ya je shi wa Allah aiki. Bala a'aha, ba haka abin yake ba, ya da kullu jannata gairahum. Waɗan jinsin ga guda biyu, firka gabi na Yahudawa da Nasara, su ne masa shiga aljanna. Allah ka sa muna ciki. Wane ne shi? Man aslama wajhahu lillah, wanda ya miƙa rayuwa ta miƙa huska ta zuwa ga Allah. In qala li amrihi, ya jaye ga umarnin Allah, yana aikata aiki da Allah ya ce yayi, Allah ya ce ya bari ya bari, Allah ya sa shi ya aikata, Allah ya hana shi ya bari ya hannu. Wa khassa li wajhu bil, aka ambaci huska li'annahu ashraful a'dha, dan huska ita ce gabobi mafi girma. Wa ghayruhu aula, in an ce ka ba da huskar ka, to duk wanda ba huska ba komai ya bi.
Sai aka ambaci huska, aka ce suka ba da huska su ga Allah, bi ma'ana ya miƙa rayuwa ta duka zuwa ga Allah, baya da ra'ayi, baya da zaɓi, sai da abin da mai shi ya ce. Wa huwa muhsinin, hina muwahhidan, kaɗai ta Allah, aw muttabi'in amrillahi, ko yana mai kaɗai ta, yana mai biyayya ga umarnin Allah, ya bi abin da Allah ya ce, ya hannu ga abin da Allah ya hane, falahu ajruhu inda rabbih. Mai wannan sifa, dukkan wanda ya jayu ga Allah yana da sakayyar lada ta a wajen ubangijinsa. Allah ka ba mu ikon yin aiki don ka. Sawabu amalihi, Allah yana da ce yana sakayyar aikinsa jannata ce aljanna. In ya shiga aljanna, la khawfun alaihim, yan aljanna ba su da ko tsoro. Allah ka tsare mu ga tsoro. Wala hum yahzanuna, ba su da bakin ciki fil akhirati, a lahira. Allah ya ce:
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم، فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Allah ta'ala ya sake maimaita mana irin waɗannan maganganu na Yahudawa na da'awar tabbatar da shari'a ga kansu. Haka Nasara sun ce in banza ta zan faɗi, kowa cewa ya kai ni ƙwarai na. Su ma Yahuda da abin nan mushrikan Larabawa sun ce su ayan aljanna, wanda duk ba su ba shirye na ba. Ai addinin Yahudanci wargi ne. Nasara suka ce addinin Yahudanci wargi ne, Nasara sun ce haka nan, Yahudawa sun ce haka, su ma mushrikan Larabawa marasa ilimi suka ce haka. Allah ce ƙarshen al'amari yana wajensa, zai bayyana wa ame gaskiya an ta inda Allah. Da ashe nan duniya ka tsaya ka gane gaskiya ka bita, in an ta inda Allah lahira ko an gano ta miya faɗin ta gare ka. Allah ka dora mu gaskiya. Wa qalat al yahudu, Yahudawa sun ce laysat nasara ala shay'in, Nasara ba su da bisa wani addinin da aka dogara da shi, mu'tadin bihi, abin tsayawa, mu'tamidin bihi, abin dogara ga shi. Don mi? Kafarat bi Isa, don ta kaharce mu Isa. Don haka tunda ba su imani da Isa ba, Yahuda abin nan su, don haka suka kaharce mu Isa, suka ce addinin Yahuda Nasara ba gaskiya ba ne. Wa qalat nasara, su ma suka ce a'a, laysat al yahudu ala shay'in, Yahudawa ba su bisa wani addini abin ku dogara, abin kula, mu'tadun bihi, abin dogara gare. Wa kafaru bi Musa, suka kace ma annabi, suka ce shi ma Musa ba addinin kwari na gare ba. Wa hum firqani, waɗannan jama'a biyu, Yahudu Nasara, ya taluna alkitaba, ga su da littafi gaban su. Yaushe wanda adda littafi gaba ne ka tsaya yana tatsuniya, yana lalaban gaskiya? Shi yasa babu rikicewa kamar musulmi ya bar Qur'ani sai ya ce wai yana tabbatar gaskiya ga wahayi gatana da kuma wai muhalki, wai shehe ya muhalki ya ce ya kaza, shehe ya muhalki ya ce ai kaza. Yaushe duk muhalkin kowa kai Qur'ani? Ba abin da ya kai Qur'ani, komai na bayan Qur'ani. Suna da littafi gabansu, ga ka da Qur'ani ka tsaya kana biyan muhalki, kaga ba babu rabo gare ka. Munazzilun alaihim, wanda an ka sauka suwa musu. Wa fil kitabil yahudi tasdiqu Isa, cikin littafin Yahudawa akwai umarni da gaskanta Annabi Isa. Me yasa suka kiya? Kenan ba su da littafin su da gaskiya. Wa fi kitabin nasara, a cikin littafin Nasara, tasdiqu Musa, akwai gaskanta Musa. Ashe su ma ba su da littafansu da gaske sai aiki da shiya. Da kowannen su ya riƙe littafi ne da gaskiya, da bai ƙarfi da annabin wani ba. Wa jumlatul hali kazalik, alhalinsu kazalik kama qala haula'i, irin yadda waɗannan jama'a biyu Yahudu da sa suka ambata, qala allazina la ya'lamun, marasa ma ilimin sun ce su ma shiryayina, ay al-mushrikuna min al-arab wa ghayruhum, mushrikan Larabawa da waɗanda ma ba su ba, suka ce duk wanda ba ya addinin su ba na kware ba ne. Saboda shi addini yana tasiri ga al'ada da ka tashi a kai ne. In ka tashi yanzu, wanda ya taya cikin Kiristanci, in babu shiriyar Allah ka ne ka kai a ɗan wahala.
To shi kuma wanda ya tashi cikin addinin gargajiyanci na itace da waye, in babu shirin Allah shi gane ka kana na kana wahalar banza. Shi wanga abin da yake shi a daidai. Kaya ko ga hankali ka ɗauko ice ka dawo ka sassaƙa ka gurba na mai aka akwai hankali, akwai rashin hankali. Allah ya sa mu gane. Amma in Allah ya shaida kai sai ka gane. Sun faɗi misali qaulihim, irin wannan magana tasu, bayani da ma'ana zalika, irin bayani mai ma'ana irin wannan. Qalu li kulli zidinin laysu ala shay'in, ko waɗanne ma'abuta addini sun ce dan uwansu ba a komai ba ne. Allah ce wannan rigima wallahu ya hukumu bainahum, Allah zai kashe ta ran kiyama, zai hukunci tsakanin su. Yawmal qiyamati, nin qiyama, fi ma fihi yakhtalifuna, ga abin suke saɓani akai, min amri dini, ga al'amuran addini. Ran nan kan fa yudkhilul muhiqqul janna, a shigar da mai gaskiya aljanna, Allah ka samu na, wa mudillun nar, a shigar da mabarnaci wuta, Allah shi kare mu gare ta. Allah ya ce:
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana zalunci mafi girman zalunci na magana ko aiki, hana bayan Allah suwa Allah bauta da rusa masallatayan Allah, idan yadda bani Isra'ila ka aikatawa a yau. Allah ka ruwace bani Isra'ila, Allah ka tarwatsa su, kai masu ɗaiɗaiɗai, Allah kai masa haɗewa rabewa da ba su kuma haɗuwa har duniya ta ƙare. Allah ya ce babu azzalimi mafi girman zalunci kamar mai hana bayan Allah bauta Allah a ɗakin Allah. Da Dawis wani rumi ya rusa ɗakin Allah ya tarwatsa sa, bai a samu nasara mai ba sai lokacin da Umar shi na halifar musulunci ya samu iko ya mai da shi ya a masallacinsa, al'umma suka saka sallah gare. Bani Isra'ila, musamman Yahudawa, sun yi irin waɗannan ayyuka na ta'addanci na faɗa da Allah da rusa bayan masallatayan Allah. Don haka babu azalimi ilimi wannan aiki. Allah ce wa man azlamu, la ahadun min al-mani'in al-azlamu, cikin mahana babu azalimin da ke kowa zama azalimai mimman mana a masajidillahi, kamar mai hana baya abin nan dakunan Allah, a hana ɗakin Allah a gina sa, an yuzkura fi hasmuhu, ambaci sunan Allah cikin sa, bi salatu da sallah, wa tasbih da yin tasbihi, wa sa'a fi kharabiha, kuma ya ba da ƙoƙarinsa da himmarsa sai ya rusa masallatayen Allah, bil hadami, da rusawa, wa ta'didi, da batawa, ma da'awa bi annahu ala dinin sahihi, tare da kuma yana da'awa cewa yana bisa addini ingantacce na gaskiya, wa anna ghayrahu, wanda ba shi ba, laysa ala shay'in ya'tamidu bihi, wanda duk ba shi ba bai bisa wani addini da aka dogara gare mai addini. Misal ma fa'altar rumi, kamar da rumawa suka aikata, allazina kharabul baitul muqaddis, wa'anda suka rusa baitul maqdis. Fa innal falasdiyun rumi, falasdinawa na rumawa, malakan nasara, sun malaki nasara, gaza bani suka yaƙi bani Isra'ila, wa qatala maqatilahum, suka kashe na kashi cikin su, wasa ba zarari, suka kama zuriyarsu, wa haraka taura, da suka kona at-taura, wa kharaba baitul maqdis, suka rushe ɗakin Kaaba bin baitul maqdis, wa qadha fihi al-jayf, suka watsa kama jefa a Musa ciki, wa saba fiha al-khanazir, suka yanke alade a ciki, wa lam yazal khariban, wannan baitul maqdis bai gusa ba, yana nan rubdadde ne tun lokacin suka rusa shi, hatta banahu al-muslimuna fi ahad Umar bin Khattab radiyallahu an, sai lokacin da sarkin musulmi Umar dan Khattab ya gina shi. Wal mushrikuna lamma saddaqun nabiyya, saddun nabiyya, haka akwai waɗanda suka hana bayan Allah bauta Allah, su ne mushrikan Makka akan jagorancin Abu Sufyan na wancan lokaci bai musulunta ba. Amal Hudaybiya, lokacin da an kai sulhun Hudaybiya, an bai ta suka kange manzon Allah shiga hikai ɗakin Allah, suka ce bai shiga. Waɗannan bayan Allah azzalimai na son hana bawan Allah ta da tawaga ta manzon Allah shiga ɗakin Allah.
Wa af'alul yahudi mislu hadhihi al-kathira, aikin Yahudawa irin wannan ta'addanci na rusa masallatayan Allah yana nan da yawa, kuma suna nan a yau suna aikatawa. Allah ka isar musulmi da musulmai, Allah ka tarwatsa daular Bani Isra'ila, Allah ka daidai da ita. Wa qad zakkara fi hadhihi sura kathiran minha, bani Isra'ila ga duniya wannan sura ta ambata da yawa. Ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha, duk wanda ya je faɗa da ɗakin Allah bai yi wa shige shi illa kha'ifa, sai yana cikin tsoro. Kalla yadda suka da bindigogi da waye, amma da nesa da nesa aka kaɗawa. Yaro da duci ya kori ƙato, saboda da gaske haka shi ya bar ma Allah, mutuwa ya shirya mata. Allah mun gode ma, duk da ka jarrabe mu da azaliman shugabanni, amma Allah ka jarrabe mu da zama lahiya. Dan bala'i dina gare mu na kamun ga ya ishi kowa da mu kowa 'yan shekaru. Kadina Falasɗin sama da shekara 70 ba zama lahiya, a rusa gidaje, a wata wace mutane, a yi ɗaiɗai da su, a kashe wanga, a rusa wanga, kuma suna nan ba su ja da baya ba, ba su kafirta ba, ba su ba da wuya ga Bani Isra'ila ba. Allah ya tsare, Allah ya tsare, Allah shi kare. Irin wannan bala'i in ya faru ga irin mun nan, ga tuni wasu sun riga sun miƙa waya da waga wahala ni dai na bi. Amma kalli waɗannan bayan Allah da gaske har yau ba ja da baya, shirye suke faɗa da su kullum babu ja da baya. Kaji masu gaskiya, dan ba a gane gaskiya sai an samu jarabawa. Dinnan jamman ja ya masa kowa ai mai imani na, amma wallahi in jaraba ta zo a gane mai gaskiya imani. Allah ya da ka taimaki musulmin jiya akan kayaransu, Allah ka taimaki waɗannan Palestine akan kayaran Yahudawa, Allah ka tarwatsa daular Bani Isra'ila. Ma kana lahum fil ilmi Allah wa qada'ihi, bai yiwa gare su ga sanin Allah da hukuncinsa an yi da kulwa shiga ɗakunan Allah illa fi halil khawfi, sai suna cikin halin tsoro. Wa huwa wa'adun lil mu'minina bi nasratin, wannan alƙawali na Allah yawa masu imani da taimaka musu. Wasu ikhlasul masajid minhu, da an san masallatai ga hannun arnahi mai sa musu. Wa qad anjaza wa'adahu, Allah ku ya cika alƙawali ne, kama huwa zahira, kamar yadda bayyana. Lahum, suna tsoro gare su, ay al-kuffar min ahli kitabaini, na ma'abuta littafi guda biyu, wal mushriki, mushrikai adda'ina, masu da'awar anna ghayrahum, wanda ba su ba, laysa ala shay'in, bai bisa komai, min addini, na addini, ya ataddu bihi, wanda aka dogara da shiya, fi duniya wal akhirah, suna cikin kaskanci duniya da lahira. Hawanun, kaskanci, bil qatali, a kama su a ɗarme suna matsayin bayi, a kashe su, wa sabin da kamewa suna bayi, wa jizya, ɗora jizya. Walahum fil akhirati azabun azim, a lahira kuma suna da azaba mai girma, Allah shi kare mu, huwa nar, ita ce wuta. Walamma zakara anna al-a'zamu zulmi min fil fi'li, yayin da Allah ya ambata mana mafi girman zalunci a wajen aiki, man'ul masajidallahi an yuzkara fihi ismuhu, hana masallatayan Allah a mace sunan Allah ciki, nasaba an yuzkara ma'ahu ma yusharikuhu, sai jingina abin da aka ambata tare da kai kama ka tarayya da shiya, fi azmiyatin, ga girma, zulman fil qawli, ga girma ga zalunci ga magana. Wa huwa da'anu fi tahwil qibla, suka ga canza alqibla da Allah ya canza manzon Allah daga dibin Baitul Maqdis zuwa Kaaba. Sai ga Yahudawa suna suka wa nasbatul walad ila Allah, da maganganun da suke faɗa kuma da jingina da ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa zakara ma li kulli wahid min anwa'il kuffari thalatha, Allah ya ambata mana abin daga kowannen su na waɗannan nau'ukan kahirai guda uku na Yahudawa da Nasara da mushrikai. Fa qala fi radd fi da'an fi nasr al-qibla, sai Allah yana mai cewa ga maraddi game da shahi alƙibla da suka yi suka akanta. Allah ya ce:
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake rusa masu ƙoƙarin sai sun faɗi maganganu game da canjin alƙibla da aka yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana dibin Baitul Maqdis, ya dawo an ce hukuma dibin Kaaba. Sai Yahudawa wa'anda dama suna jingina kansu ga musulunci na Dan sun ga ya dace da alƙiblar gidansu, suna jiran duk ran da ya zo da wani abu wanda bai zo da gidansu ba su bar shi. To sai suka fara waɗannan manganu, sai Allah ya ce walillahi al-mashriqu wal magharibu, gabaci da yammaci duk na Allah ne, jihatu kullaha li'annahuma nahiyataha, dukkan jihar duniya gabas da yamma aka ambace su saboda su ne jagora ga ta duniya, gabas da yamma, da an ce ka gabas ka yamma, amma abin nuhi ko ina duniya na Allah ne. Fa aina ma tuwallu, duk inda kuka fuskanta, wujuhakum a fuskokinku, ayyuhal mu'minuna, kuma su imani, fi salata cikin sallah, bi amrihi, da umarnin Allah kuka aikata. Wasu suka ce wannan aya ta sauka ne yayin da musulmi suka tafi wurin tahiya, suna can wurin tahiya sai alƙibla ta rikita su. A nan wurin yaƙin sai suka yi sallah gwargwadon ikonsu. Bayan sun dawo inda mai gida sallallahu alaihi wa alihi sallam, suka ya manzan Allah ga abin da ka faruwa. Sai Allah suka da wannan aya, duk inda suka diba ai sun fuskanci fa thamma wajhillahi, sun fuskanci Allah, ai ridahu, idan aka bi Allah aka ba da, wa qiblatu kuma qiblata allati radiya hawa da ita. Wannan wasu ka ce a tana magana ne ga waɗanda ka tahiyar nahila, sallar nahila cikin tahiya. Ka dibi Allah ko ina ka diba kana tahiya, ka dibi gabas ko yamma ko kudu ko arewa, ila ayi halin. Da wanda duk wanda ya sallah cikin ɗemuwa, ya dibi duk inda ya diba, in ya ƙara sallah, sallah ta ba sai ya sake ba. In bai ƙare ba aka ce mai ga gabas ka juya ɗaya za shi dibi gabas. Allah ya ji kan mai askari, ya ce shi ya kawo ra'ayi huɗu, ya ce in ka an ka ce maka ba gane gabas ba, to kai arwala ka dibi nan, in ka ƙare ka dibi nan, in ka ƙare ka dibi nan, in ka ƙare ka dibi nan. Mai askari ya ba da assignment. Ai kaga ko dai hakan ga akwai nasi ga yau da adda rauni ga mutane, wani na cayewa ta tai. To wani yanzu in an ga sallah an ga ce ta ɓaci a kuma sabuwa, sai ga ashe ni aikin manza. Allah ya sa mu gane. To balle an ce ai suka abin da sallah huɗu, huska huɗu, ko ina sai kai sallah. To ila ayi halin, nassi na hadisi ya tabbatar da in kai da sallah ka gama sallar ka, mai gidan da kai ne ya sallah kuma ta bayyana ya kuskura kula bai sake ba, kaga sallah ta yi. Allah shiga sa mu gane. Inna Allah, haqiqa Allah, wasi'un mai yaldaba yasu'u fadalahu, falala Allah ta yalwaci kulli shay'in komi, alimin bi tadbir khalqihi, Allah masani na ga jujuya halittarsa. Allah ka ba mu ikon yi maka imani da'a ta gari. Allah ya ce:
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙara raddi da shubhar Yahudawa da Nasara da mashirkan Larabawa, wa'anda kowanensu yana da wani abin da yake jingina ma ga Allah ɗa ne. Yahudawa sun ce Uzair ɗan Allah ne, Allah ya tsarkaka ga ɗa. Nasara suka ce Isa ɗan Maryam ɗan Allah ne, Allah ya tsarkaka ga ɗa. Mashirkan Larabawa su ko suka ce ya abin nan mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata. Duka Allah ya daga waɗannan. Allah ce mi kai shi mallakar ɗa, tsayawa ga ɗa, wanda ya mallaki sammai da abin da a cikinsa, ai da an ce an yi ka, to me ya rage? Allah ya sa mu gane. Wa qalu, sun ce bil wawu wa dunaha, wa qalu ko kun babu wawun, ai al yahudu wan nasara, yahudu sun raya sun ce wa man zama annal mala'ikatu banatullahi, da larabawan da karayawa cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne. Wa qalu ittakhadha Allahu walada, suka ce Allah ya riƙe da. Wa ta'ala qala ta'ala, Allah ta'ala ta subhanahu, sakir da waga magana, tsarki ya tabbata ga Allah, tanzihan lahu an Allah ya tsaga riƙon da, Allah ya wuce ya riƙe da, mi zai yi ga da? Kasawa ƙasa a riƙe da, in ka kasa a taimaka maka, in ka tsufa a aga dama, in ka fara masassara ba ka da aka same jinyar ka, in dukiya za ka mutu aka same gadon ka, in wani duk abin da ka hau Kana buƙatar ɗa, to Allah shi Allah ya ɗaga gaɗa ballahu ma fi samawati wal ard. Kai dukkan abin da an mai da na ƙasai na Allah ne, malkan mallaka Allah ne, wa khalqan halitta Allah ne, wa abidan bayan Allah ne. Wal malakiyatu mallaka ko tunafil auladati ta ko da aihuwa. Wa baran bima aka ce ma fi samawati ta galiban lima la yaqilu, aka rinjayar da abin da bai hankali ga ma fi samawati. Kullun lahu qanituna, kowa ga Allah ya kada a kowa da na sama da na ƙasa, ko ka so ka bi Allah sai ka bi shi, in baka bi Allah dole da da'a baka bi Allah dole. Ka ci tuwo ka sha hora ka yi zugunni kai nishi, ka dawo ma kana cewa wallahi nishin ga da kan ka yi ne. In ka kwan biyu ma baka zagaya ba sai ka ce jama'a da Allah kwana biyu ba zagaya ba, kaga dole ka da'a. Mudi'una lahu mudi'una kulli ma yuradu minhu, komi masu da'a na ga abin da Allah su ga wannan. Wa hi tagalibin wa fi tagalibin li'aqili, sai aka sa qanituna don rinja da masu hankali wanda suka hi da'a. Allah ya ce
بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa ma al'umma duniya baki ɗaya yanda Allah yaka ayyuka ne don su ƙara gazganta Allah, su yarda da Allah, su bi Allah, su bauta ma Allah. Ayyukan Allah ya yi gaban misali. Sannan kasancewa mai wannan aiki da wannan sifa to baya da buƙata a ce ɗagarai. Badi'us samawati wal ardi, makagen samai da ƙasai na duk girman su da faɗin su da ka gani halittar Allah ne, mawjudu ha shi ya samar da su. La ala misali sabaka, ba wata ƙasa ya ta ga sama ba ya to tashi, shi ya ƙaga abi ne da kai ne da kayan da ya sama, shi ya ƙaga ƙasa ta da kansa da kayan da ya ƙasa. Wa idza qada amran, in Allah zai yanke al'amari na halitta ko samarwa ko halakawa ko ɗaukakawa ko ajewa, ai ijadu samar da wani abu, fa inna ma yaqulu lahu kun, kalma guda ce mai harafi biyu kuma makusantar juna, zamo da ya ce kun fa yakunu, abin zai kasance yadda mai shi kason ai kasance. Fa huwa yakunu, sai kasance. Wa fi qira'atin bi nasbi jawabin li amri, sai zan jawabi ga amri, ga umarnin da an ka baye, kun fa yakuna. Wa ma zakira min amrin nasakh al-qibla, abin da an ka ambata na shahi al'amarin al-qibla wa nasbatul walad jingina da ishtaraka fihi al-jami'ul kuffar, dukkan here sun yi tarayya ga irin wannan maganganu na batanci ga Allah. Wa faradal mushrikuna bima ya'ti, amma kahirai mushrikai da azauna Makka wancan lokaci sun kaɗaitu da wannan magana da za a faɗa. Allah ya ce
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana wani barin baki na mushrikan Larabawa da suka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ana son su yi imani. Allah ya ɗebe damuwa ga ma'aikinsa, ce ba ga gaina a faru ba, balle a ce ko rashin azanci ko rashin iya aiki na kama wannan matsala ka same ta. A'a, ɗabi'a ta da ɗaɗɗa ga duk kahiran da aka kama annabi sai san ce irin waɗannan maganganu. Wa qala alladhina la ya'lamuna, jahilan kuffar makka suka ce lin nabi sallallahu alaihi wa sallam, ga ma'aikin Allah, laula yukallimana Allah, wai dan mi Allah da kai ne bai mana magana, ya faɗa mana annaka rasulahu, shi Allah ya faɗa mana ga manzo nan aiko muku shi na Muhammadu. Suka here akwai son girma, wai ko sawa Allah yanzu ko gwamnan garin ku zai naɗe muku kantoma cewa haka sai kun tsaya haka ga wani nan, sai dai ku sanarwa.
Shi na ka sanarwa, shi ka fito a gidan rediyo sanarwa don ku yadda, kan ma ka yadda a gama da kai a wuce. Allah ya sa mu gane. To balle Allah ya aiko manzon sai ka ce mai wai dan me Allah bai mana magana ba? Laula yukallimu Allah, ya gaya mana annaka au ta'tina bi aya, ko ka zo mana da wata aya wadda ka gwada mana kai manzon Allah haki, mimma aqtarnahu ala sadiqika, wadda muka gwama ya ce lalle manzon Allah haki. Amma kai kullum ba kada ba kada kaza ba kada kaza, amma kuma ka ce manzon Allah haki. Magane ka taska ga zinari ga azurfa ga kaza ga kaza, kowa dole a bi ka kuɗin kuɗinka. Kazalika qala haula'i, yadda ka ji irin waɗannan magana sun haɗe kama qala haula'i, yadda waɗanga ka faɗan wannan magana, qala allazina min qablihim, kahiran ji haka suka faɗa daga gaban su, min al-kuffari, na kahirai, al'umma madiya, ka al'umma su gabatu, li anbiya'ihim, sun faɗi wannan magana ga annabawansu, misal qaulihim, irin wannan magana, min ta'annuti da ta'annuti wa talabil aya, da cewa in ana son su yi imani a gwada musu manzon Allah ne. Tashabbahat qulubuhum, maganganun zukatan sun yi kama da juna, fil kufri, kahirci, wal ila da kangara. Ta yaushe na aka cewa wai kawa manzon Allah sai ya Allah ya yi ma yadda aka so kai da manzon Allah. Fihi tasliyatu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, cikin wannan magana akwai ɗeba damuwa ga manzon Allah. Magana gaba kai an ka fara wata ba, an yi ga na gabanka, ashe abin ba illa ce ba. Kada bayyana ayat, Allah ya ce mun fayyace dukkan abin da ayoyi wanda mai rabo ka gane magana ga lalle ta Allah ta ba ta dan adam ta ba, kuma ya an baka hujjojin da ka sa kai manzon Allah hake, ba sai an tsaya an Allah zo da kai ne ba. Liqaumin yuqinuna, ga mutanen da adda yaqini da gane cewa a girman Allah. Ya alamuna annaha ayatun, masu gane cewa ayoyin Allah na fa yu'minu su imani. Fa qitarahu al-aya ta'anatin, wannan qitarahin da aya ta'anatin ina ba don buɗe shari'a ba, mara shari'a shi ka tsayawa bi ka kaza, shi mai rabon shari'a ya gane manzon Allah kake. Allah ya ce:
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Allah tabaraka wa ta'ala har yau ya ce gaya mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, aike Allah ya aiko abinsa da kai ne, mai rabo ya kama ya riƙa, akwai alkhairan da Allah ta dama ga wanda ya riƙa. Mara rabo shi riƙa zai gamu da abin da ya aikata na tsiya kuma zai ga tsiyar. Allah shi kare mu. Allah ce: inna arsalnaka ya Muhammad, mu muka aiko ka ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bil haqqi, da gaskiyar magana, bil huda, da shari'a, bashiran, kana mai bishara, mana ajaba ilaihi, duk wanda ya karɓa ma da awaka, bil janna, sakayya taimako ma ta aljanna. Allah ka sa mu cikin ta. Dama duk wanda a tashi in dai an samu aljanna an kare. Wa nadhiran, kuma kana mai gargaɗi dukkan wanda bai karɓi duk a wannan taka ba, ya ki imani da ita, wala yajib ilaihi, bai karɓa ba, to ai mai sa ana faɗa mai binar a mai gargaɗi da wuta. Wala tusalu an ashabul jahim, kada ba a tambaya ku ga ma'abuta jahannama, ai annaru, ai alkufaru, ma lahum lam yu'minuna, babu mai tambaya kada mu wani bai imani ba. To ya an kai kabbar taho duniya kabbar wani bai imani ba haka baro shi? A'a, wanda adda rabo ya riƙa da shi za a tahi ko ta lahira ba a tambaya misa ka bai imani ba. Allah ta'ala ya samu gane. Innama alaikal balag, nauyin da mun ka dora ma da saƙon Allah kuma ka iyar, mai rabon arziki zai karɓa kuma ya zai imani. Wa fi qira'ati bi jazmi tas'alu wala tus'al, na aya sai zan hani kakkatammi. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ya ce:
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Allah tabaraka wa ta'ala yake jan hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam game da makircin Yahudu da Nasara. Suna zoma da siga ta na Allah ne, zama lahiya suka so, su ba su da fitina. Son suka yi duniya ta zama abu guda. Bai kamata akwai yaƙe-yaƙe ba, amma kuma suna yaƙakka. Da haka Yahudawa suka zo ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da shirin abin da aka ce ma huduna, alƙawali na yarjejeniyar zaman lahiya tsakanin musulmi da kafirai. An yarda a yi shi, amma a wancan lokaci sun zo da shirin yaudara ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Haka nasara. Wannan sai Allah yake tona asirinsu. Waɗannan yadda Allah da kai Yahudawa, Nasara, ba wanda ya zo da kai da manufar alheri. Abin da ya kaso ka aji gaba da ƙiyayya da faɗa da shiya, amma kar ka ɗan madamanin cewa wai ba Yahudi akwai ran da zai son ka. In ka ga ka zama soyi ne, ya gane ka arni ɗan uwa ne. Da haka duk wanda ka tsammanin akwai yadda za a yi a zamo al'umma guda, ƙasa guda, to aiki ya same shi. Mu dai ga abin da Allah ya ce mana: walan tarda ankal yahudu walan nasara. Yahudawa da Nasara har abada ba yadda za a yi su yadda da kai, su aminta da kai, su baka amana, su ka zama nasu, hatta tattabi a millatahum, sai ka bi addinihum, addinin su. In ka bi addinin su, kai watsi da addinin ka, ka bar shari'ar ka, ka bar abin da Allah ya aiko ma, to wannan ka samu yadda ga Yahudawa, har lamba yabo aka baka. Kalla wasu da kai gare ku ko musulmin ƙwarai ba an sa karga su, amma Faransa ka kira su wagga maƙiyan musulunci ta duniya, ta ba su lambar yabo, wai na shugabannin musulmi ba su zama lahiya. Kai ka yadda shugabannin ne maƙiyan musulunci ba su zama lahiya, masu waɗan abin duniya. Kai da jin lambar yabo daga Amerika ko Faransa ta zama ta ga musulmi, malamin addini da kuma wai son malamin musulunci na, kai ka san in kowa in dai a Faransa ta da kai, to Allah bai da kai ba shi. In Amerika ta da kai, to Allah wallahi bai da kai ba, ko mu musulmin duniya bai da kai ba. Duk iya baki ne da salo da Allah ka sauka mana. Kul, ka ce musu, inna huda lahi, shiriyar Allah musulunci, huwal huda, ita shiriya. Ba wani abin da abba a musulunci bayan musulunci, ba wani abu shiriya. Ita shari'a ba abu bita ba, ka ce bari in riƙa kaza shari'a na, kuma in riƙa kaza shari'a na. Musulunci ɗaya a shari'a, duk abin da ba musulunci bata na. Kamar yadda muke ciki ko cikin musulunci, wallahi sunnan manzon Allah ɗaya a shari'a. Duk wani yayi wahala ta ɓata ta. Sanda kana kwakwanto ga ranka waɗanda suka bar sunnan manzon Allah shiryayyu na, to alama ta gwada ma in ba ka gane munafikin Allah ba, kai kana cikin su. Wallahi ba shirye kake ba. Babu addini baina manzilataini, ba musulunci ba kahirci ba. A'a, musulunci kawai, kahirci kawai. Daga musulunci sai abin da ba shi ba, da yahudanci da nasaranci da mai bautar rana da mai bautar wata da mai bautar itace da mai bautar shehwanai da mai bautar malamai da mai bautar annabawa da mai bautar kaza da mai bautar kaza, wanda duk ba Allah na ba kahiri na kowa shi. Allah ta'ala ya samu gane. Kada wani damuwa ka tsaya ka ɗaɗɗaɗɗar. To irin wane wala in yayi girman rawani kamar randa bawal kakka girman rawani baka sha baka tsoro. Kahiri na kahiri musulunci shi kawai. Da haka Allah ce ba wani abu, innal hudallahi, shiriyar Allah Islam ita ce musulunci, kuma huwal huda, ita a shari'a. Wa ma adahu, duk abin da ba musulunci ba, dalalin bata na. Wala in tabata hawahum lamul qasami, wallahi in kabbi hawahum sauransu, sai Allah yake da dukkan addinansu me san rai, dan ba hujja ta ba dalili ba ne. Allati yad'unaka, wanda suke kiran ka ilaiha akan tafardan, bisa kaddarawa. Allah ya san annabi shi ya tsira bai bin sauransu, amma kai dan baya, dan sagwanya, dan ka'iya, dan waye, dan ci gaba, wallahi da kai na ake. Lan babu haɗari kamar ɗan boko ya sha boko zalla, ya ta Ingilishi ya dawo, Sai ya ɗora ganin cewa wai 'yan zazzafan addini, 'yan tsauran addini, a tusa mai aƙidar faɗa da 'yan zazzafan addini. Wa zazzafan addini? Masu cewa a bi Qur'ani da sunnar manzon Allah. In an ka cimma aya kahirci a ce kahiri, in an ka cimma aya aiki a ce aiki. 'Yan zazzafan addini ne. Sai ya ɗora wai taswirin yadda ya kamata addini ya kasance da ƙwaƙwalwa ta yi, no science dabba kai mi a gare ka bayan wahala. Allah ka shirya da muwa. Idan ka bi wannan son ran nasu bisa kaddarawa, ba da ladhi ja'aka min al-ilm, bayan abin da ya zo ma na shari'a daga Allah, al-wahyi min Allah, wahayi daga Allah, ma naka min Allah min wali, in Allah ya damƙe ka baka da mai tsare ka ga Allah, wala nasirin, baka da mataimaki yamna'uka minhu, wanda kare ka ga Allah. Da wa Allah ka magana ga da manzon Allah. Wai ba haushi ka cewa a tamni tsakuwa don aya ta ji tsoro. In an ce ana wa wanzan Allah wanga jan kunne, da ni da kai akwai aiki gaban mu wallahi mun bar abin da Allah ya ce. Shi Allah ya sa annabi ne bai kaucewa, amma magana na gare mu. Allah ya ce
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
na'am. Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana wannan littafi masu karanta su karatu na natsuwa, su karanta, su fahimta, su aikata, to su ne makarantar. Ba mahardacin da ya haddace ba ɗai, amma tsubarara ɗai iya bai aiki da shiya. Ka sa akwai wani mai riga da cika baki da kullum alfahari, gida ne duk an haddace Qur'ani. Miya wani hadda Qur'ani ba gane shi ba. Ka tsaya ba su min arad kul huwallahu ka iya da kai sallah kullum sahiha, kana aiki da abin ta ma'ana, wallahi ya hadda Qur'ani da ba a gane Qur'ani ba bale aiki da shi. Har da tana da kyawu, yana daga cikin abin da alamomi yanzu suka lalace. Ku yi hankuri alamomi, ka san wani bi ni abu ga na kai ya kowa na kai, yara na gasa har da Qur'ani, amma ba su gasar fahimtar Qur'ani. Kuma ku uwaye kuna iya kashe kuɗi an ka ce an buɗe makaranta da Qur'ani, sai ku tura ɗiyanku su su halarci Qur'ani, amma ba ku tura ɗiyanku su tsaya su bayan sun karanci Qur'ani su aiki, su karanci ma'anar Qur'ani, su nemi ilimi. Dan mutum ya haddace Qur'ani tsaf amma bai san Qur'anin ba, wallahi jahili na har yanzu, har ya yi jahili haɗari. Don shi abin da ya gani Qur'ani a gari ya san malami na, alhali sanin Qur'ani zalla ba malantaka ta ba. Sai ya ɗora jayayya da masana, yana ganin cewa shi ya sani. In yana da ɗan hasken sanin wasu aya, sai ya ɗora jan ayoyi ya dai ga dama, yana ka hujja da kai da son rai ne. Wallahi sanin Qur'ani zalla bai hana tsahi. Diba mutanen Borno, Borno za ka iske mutum ka rubuta Qur'ani ba har da ba shi rubuta Qur'ani tun bakar hannasa ko alja bai tsallakewa, amma ba mu tsahi da Qur'ani kamar Borno. Wannan masiba ta kawo a yau wannan musabaka da ya yi yanzu akwai masu shirya in za a musabaka sai an yi tsahe-tsahe don su ce don Allah miya hannun haddaga, wai don kai na ɗaya ka ci musabaka. Ma tsakanin group ɗin su wani da wani bai ƙauna wani, in kana gaisa da wani ba ka ƙauna saboda mi wai abokin muhawa take don harda wurin musabaka. To Qur'ani kan kamata ya sanya soyayya da ƴan uwanku, ba ya sa ku kiyayya da juna ba da wa ƴan watsahi. Da waƙa ba karatun Qur'anin ba. Allah ya ce allazina atainahumul kitaba, wa'inda mun ka ba su wannan littafi Qur'ani, yatalunahu, suna karanta Qur'anin na haqqa tilawatihi, haƙiƙanin yadda ya dace a karantai, su karantai yadda Allah ya ce a karantai, kuma su yi aiki da shi kamar yadda Allah ka son aiki da shi. Ya ba a karanta ɗaya ba ko da aiki. Ai Allah ya gaya mana wasu ya ba su Qur'ani littafi, amma ya musu gasu da mi kamar sun himari hamilu asfara. Wasu ma ya gaya mana da ya ba su Qur'ani, amma da suka san littafin Allah fansalakha, suka zage jikin suka bar aiki da Qur'anin, fatabahu shaytanu, har shaytan ya zan dan rakiyar su, su an gaba shaytan na biya baya.
Kaga karatun ya yi amfani zalla, ba karatu ba aiki. Allah ya gafarta mu iyayenmu na jiya da kakanninmu. Za a ga ɗan karatu ɗan kaɗan mai albarka. In a halari dattijon jiya ya karanta, kar ka ga ya daɗe bai ƙara halarin nan ba. Duk abin da ya ji ya ji wal kasabu wal ghibatu wan namimatu wal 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 har ƙarshen nan bai ya dashi aikata su. Yana tabbata dabiki da suwa. Za a ga mallami ana ce babban mallami na bai wuce da sala ba, amma duk wani makaba'ira da haramun ba a gani ne can. Amma yanzu a ga mutum ya yi ahalari, ya yi Ashmawi, ya yi Bulugul Marami, risala, shina iya ja ma shi fassara ma, ya san Qur'ani, amma duk barna an ga tashi gani ciki. In ba ne amma shi a goalkeeper wurin yan ƙwallo, in an ka tashi wurin yan disco shi a gaba. To karatu kam in ba aiki da shi wallahi bala'i na. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ba misali ran kiyama, yu'ta bi rajulin fayulqa fil nari, za a zo da wani mutum mahadacin Qur'ani a jaka a tsakiyar wuta, fatattaliqu aqtabul batnihi, ciki ne hoshi, ya duru fi haka ma ya duru himaru ala raha, ya dora birkiɗoɗo ne ya yadda jaki ke yi a tarukansa. Fa ya jama'a alaihi ahlun nari, yan wuta su taru suna kallo ne, sun ga bala'insu ya hina shi. Kana ciwon kai sai ka ga an kwasa wani ya yi haɗari kai da ya wace, an sa kyalle an rude, an likita na cewa shigo kai mai ciwon kai, sai ka an ga haka haka cewa gama da shi. Ai ka san na shiga ba sai an ce man ga emergency na ba, dole ka jaye kai da kanka ga emergency na gwarai. To yan wuta su manta da bala'in wuta suna kallo ne, sai ce ah kai mun gano ustazu wani na ya karanta amma ba aiki. Malaka alam takum ta'muru bil ma'ruf wa ana menene ya kawo kanan ba kai na ka horo da alheri ba, wa tanha anil munkar, kana han daga munkaran abu, kullun kayi makaranta, kullun ka dawo, kullun kayi kaza, kana muna wa'azi kana karanta mu. Sai ce kuntu bala, hakan ni ne, kuntu amur bil ma'ruf wa la atihi, ina horo da alheri na amma ban zo mu alheri, wa naha an munkarin wa atihi, ina hani ga munkarin abu in zo munkarin abin, shi kawo cikin ga bala'i. Wai ka sani da duniya da lahira sun malamai manya na nace da Allah in baka bi Allah zai ka kashi na ƙwarai. Azaba ka ta jahili don kai gaya kawa Allah, ka san abu haramun na ka kutsa, ka san abu Allah ba ya so kai. Don haka ba ana ilimi na ba don a ce ɗai na yi kaza, ana ilimi ne fa'ida ta aiki. Don haka masu karatu haƙa tilawatihi su karanti haƙiƙanin karatu, a fahimci karatu a aiki da shiya. Ya qara'unahu kama unzila, su karantai kamar yadda Allah saukar da abinai. Wal jumlatul halin wa haqqa nasbun alal masdari, aw wa haqqa nasbun abin nasb akan masdari, wal khabaru abin da habarin magana, ulaika yu'min bihi. To kaji masu imani da Qur'ani, wayanda suka karanta yadda Allah ya ce a karantai da tilawa da karatunsa da fahimtarsa da aiki da shiya. To in kaji mu dan masu imani da Qur'ani, waɗanda Qur'ani zai ce ta gasu. Masal jama'atin qaddamu min Habasha wa aslamu, misalin waɗanda suka zo daga Habasha suka isa musulunta ga manzon Allah. Wa man yakfur bihi, ko kahirce mu Qur'ani ay alkitabin mu'ti bihi, wanda an ka zuma da shiya, bi an yahrifu, ya juyar da shiya, ya karanta ba aiki, ko yana karatu ne yadda ya ga dama da dole da abin da ya ga dama da barna. Fa ulaika humul khasirun, waɗannan su ne a masu hasara. Allah shi kare mu zama cikin hasara. Limasirihim ila nar, dan makoma su zuwa wuta, mu'abbalatan alaihim, wadda an ga tana da aka su dindindin. Allah kare mu ga shiga wuta. Akwai lokaci abin da muka sawaba Allah ka ba mu lada akai, kurakure Allah shi gafarta mana, bukatun mu ƙanana da manyan Allah shi biya mana, haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah shi mu da jagoranci, ka sa mu rayukan mu albarka, Allah ka tsare mu ga kowane irin sharri, ka biyo buɗe ko da alkhairi. Annan wannan ƙasa Allah muna buƙatar agaji da gudunmuwa gare ka, Allah muna buƙatar tsaro, Allah ka ba mu tsaro ƙasar nan. Waɗanda adda hannu ga tsaro suna yi da gaske, Allah ka taimake su. Waɗanda adda hannu ga tsaro suna yi da zalunci da cutar mu, Allah kai mana maganin su, Allah ka isa mana gare su. Abinda sun ka ci na tsaro, Allah ka sa masa musu guba da bala'i, Allah ka hana su zama lafiya gare. Abinda sun ka samu kada Allah ka sa mai albarka. Allah, wannan ƙasa muna buƙatar shugabanci na ƙwarai. Allah, waɗanga shugabanni in suna gyaruwa, Allah ka gyara mana suwa. In ba su gyaruwa, ka hi mu sani, Allah kai mana maganin su. Allah ka kausuwa mana su. Allah kausuwa ko wace iri ta, ko da kashi ko da rai, Allah ka kausuwa mana suwa. Allah ko ɗaya su aka yi, Allah ko kashe su aka yi musu ɗaiɗaiɗai, in dai ka ƙauna su alheri na gare mu, Allah kawo shi. Allah mai kauda su ko da bindiga ko da hannu ko da damce ko da mi zai iya kauda suwa. Allah ka san hanyar da za a iya kauda su, Allah kai mana maganin su. Wagga tsadar rayuwa ko samu cikin ta, Allah da gangan an ka samu cikin, Allah ka sani akwai kuɗi, akwai komi ƙasa ga da za mu jin daɗi, an ka hana mu. Allah ka hana mai abin jin daɗi ga abin da ya samu. Ƴaƴan da ya tara ma kuɗin ga Allah ka ɗaya musu albarka su ku. Allah ka rikita mai ƴaƴa ne, Allah ka dambala mai suwa, Allah ka rikita mai suwa, Allah ka isa ka umarnin shi ko duniya balle lahira. Allah ka biya wani bukatun baki ɗaya. Iyayen mu rayi da matattu waɗanda sun gabace mu, Allah ya gafarta musu. Mu da an rayi, Allah ka azurta mu da ayyuka kyawawa, ka ba mu ikon yi don ka da neman yardarka. Allah ka biya mana dukkanin bukatun mu. Allah da ka ba mu, Allah ka shirya mana su akan sunnan ma'aikinka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waɗannan shaidan ya hizga, Allah don rahamaka da jinƙinka, Allah ka taro mana suwa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.